أعوذ بالله، الحمد لله قاصم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الهاربين، نكال الظالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. Yau muna ɗauke ne da wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci wadda za mu tura zuwa ga gwamnatin tarayya, wato federal government. Muna tura wannan saƙo zuwa ga federal government cewa lallai maganan samun tsaro a ƙasarmu babu. Duk da akwai waɗanda gwamnatin tarayya ta damƙa musu alhakin kawo tsaro daga ministoci, wasu kuma daga ɓangaren wasu 'yan siyasa da suka shafi sanatoci. Muna gani yadda waɗannan 'yan siyasa da ministoci yadda suka dinga samun wasu ruɓaɓɓun malamai suna kambama su, suna zuzuta su cewa wai sun samar da tsaro a ƙasa. Alhali abin da muke iya gani yanzu da idonmu akasin wannan zuzutawa da kambamawa da ake musu ne. A daidai lokacin da ita wannan jam'iyya da take da gwamnati take fatan a ce ta zarce, har ta fara wani ɗan ƙoƙari da ya shafi rage farashin abinci, to sai ga abin da ya fi arhan abinci mahimmanci ya taɓarɓare, shine abin da ya shafi tsaro. Kowa yana da labari na cewa a baya akan ɗan zo ne a ɗan ɗibi mutum ɗaya, mutum biyu, wannan ta sa ma wasu abubuwan da ake yi ma baya yaɗuwa, ba ma a saninsa cewa abin ya faru. To amma yanzu sai aka je Kebbi aka ɗebi mata 'yan makaranta guda 25, aka yi garkuwa da su. Bayan 'yan kwanaki wadda bai wuce sati ɗaya ba, sai gashi an kuma a Neja tare da ɗiban wasu adadi da suka ninninka wannan adadi. Wannan yana nuna cewa babu wani aiki da waɗannan ministoci da waɗannan sanatoci suke yi. In kuma akwai wani aiki da suke yi, akwai buƙatar mu gani a ƙasa. In har zai zamo 'yan bandit sun samu dama na aikata abin da suke so, to ina tabbatar muku da cewa wannan kaɗai ya isa ya rusa wannan gwamnati ta zamo ba ta iya zarcewa ba. Domin mun ga haka a wata gwamnati da ta taɓa shuɗewa. Ƙadiyar Boko Haram ne ya rusa wannan gwamnati, ya sa mutane da dama suka ƙi zaɓenta. So muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya, la aƙalla ko ba don Allah ba, ko don ta nemi ta iya zarcewa a idon mutane, to ta kawo wa mutane tsaro. Domin muna kallon ƙasashe da dama yadda suke iya kawo ma al'ummunsu ci gaba ba tare da wai suna yi ne don Allah ba, a'a, suna yi ne don gyaran mulkinsu, don a ce sun iya mulki, don a ce sun kyauta, don a ce sun kamanta aƙalla. To ko don wannan muna kira zuwa ga federal government da ta gyara, kuma muna ba da shawara tunda waɗannan mutane da al'amarin kawo tsaro a ƙasa ke hannunsu an ba su sun gaza, muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya da ta yi gaggawan cire su Ta saka waɗanda za su iya. In kuma bata cire su ba, to ta tilasta musu su yi gaggawan ƙwato waɗanda aka kama su. Ƙwatowa ba ta hanyar a je a danƙara wa 'yan ta'adda kuɗi a ƙwato waɗannan ba, a'a, a ƙwato su ba sisi, domin in ka ba ma ɗan ta'adda kuɗi yanzu ka karɓo waɗannan ɗalibai, to gobe ma ɗan ta'addan zai sake zuwa ya ɗibi ninkin ba ninki saboda a ba shi kuɗi. A'a, ta ƙwato su. Ya zamo ƙa'idar ci gabansu a maƙamansu shine idan sun je sun ƙwato waɗannan ɗalibai da aka kama. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.